Yau sako zan isar zuwa masoyanmu, masoya Annabi Muhammadu. Wani babban malaminmu ya ce a ba wa masoyan Annabi wannan sirrin, ya ce shi da kansa, ya ce wallahi azim babban malami ne. Ya ce wallahi idan mutum ya aikata wannan sirrin, wannan mutum sirri na, ya ce ko arne ne ya ɗauka ya aikata sai ya samu biyan buƙata. Sirri ne na fatahi da jalabi da dafai duka yana wannan sirri. Yadda ake wannan sirri na, zaka samu kwarya, ka samu nono. Idan ka samu, zaka a saye ne, ya ce zaka tofa tsakiyar dare, zaka tofa ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru kafa 700. Idan ka tofa kaɗan zaka sha, idan ka sha sauran ka zo ka zuba shi a gidan tururuwa. Idan ka zuba a gidan tururuwa, in ya kare sai ka kifa kwaryan a gurin ka tafi. Yace wallahi azim in dai fatahi da jalabi ko toshewan abubuwan ka ne suka tsaya, komai ya tsaya, yace wallahi azim sai ya ka samu waraka. Wannan sirrin masoya Annabi Muhammadu an ba mu saƙon, mun zo mun ba ku. Muna bukatan kowa ya ɗauka ya aikata, insha Allah za ka samu canjin rayuwa da yardan Allah. Wallahi azim wannan sirrin da ka san girman malamin ma za ka sha mamaki. Yace a ba masoya Annabi su amfana da wannan sirri. To gashi na baku, kar ku yi wa kanka bakin ciki da hassada. Ka ɗauki wannan sirrin ka aikata, duk gandanka, duk kasalanka za ka yi aikatawa, za ki yi aikatawa. Kuma da yardan Allah, wallahi lazim sai ka samu biyan buƙata. Sirrin nan sauye ake yi, ka tofa shi ka sha, ka zo ka zubar da abun nan din, ka zo ka rufe, ka kifa abun nan kwaryan, ka tafi gida. Idan ka koma gida ka samu abin sadaka, in kana da hali ka siya ko kaza ne ka yanka, in babu hali ko gyaɗa ne ka raba wa yara, ya wadatar. Ka samu farin ciki har abada. Wannan sirri na baku saboda Annabi Muhammadu. Ku cire bakin ciki da hasara kuma ku yi sharing. Duk wanda ya sharing ya yi salati a comment, Allah ya yi masa damuwansa na duniya da lahira. Ku yi sharing zuwa ga masoyan Annabi, kowa ya ɗauka ya aikata. Lakin ku yi wa Annabi salati a comment, Allah ya kara wa Annabi daraja. Domin shi muka kawo, shi ba domin Annabi ya ce ka je ka ba masoyan Annabi. Na ba ku saboda mutuncin Annabi. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, in kana so ka samu kuɗi emergency, kuɗi kuma masu nauyi, ka mallaki wannan sabulun da nake maka bayani. Wannan sabulu na yana kaca-kaca da sihiri, yana dafai. Idan mutum ya dame ka da jefe-jefe ko sihiri, zai koma kansa ne, ya shiga uku. Wallahi al'azim zai makance ma in ya sa ka a gaba. Wannan sirrin sabulu na wanka ake da shi, ba amfani da shi a bandaki. Ka samu guri mai sarki kai wanka da shi. 7 days, kwana 7 ake wanka da shi. Wallahi al'azim dan uwana za ka yi arziki ba tare da ka sha wahala ba. Za ka samu wadata, ka dinga ba mutane kyauta. Ba dai kai ka je ka karɓa a wurin mutane ba. Mun yi bayani yadda ake hada sabulun nan. Ka shiga shafi namu ka ɗauka ka saurara, ka ɗauka ka hada in kana son ka hada. In kuma hadadin na gurin namu kake buƙata, akwai nambobin mu da yake kan profile, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah. Duk inda kake faɗin duniya za a turo maka. Ko kuma ka kira wakili namu 070 73 41 44 44. Insha Allah duk inda kake faɗin duniya zai turo maka sakonka. Ko kwalli na bita zai kake so, ko hayaki na aljanu, aljanu ne suke bibiyan ki. Kin yi nan, kin yi can, kin rasa yadda zaki yi. To da yardan Allah, ki mallaki wannan hayaki na nake miki bayani. Kwana 3 ake hayaki da shi, da sassafe. Wallahi alazim a satin da kika yi hayaki na sai kin samu mijin aure. Duk wanda kake so insha Allah, duk wanda kike so, wakilin mu zai turo maka. Allah ya sa dace, Allah ya kara wa Annabi daraja. Na ba ku saboda mutuncin Annabi.